Mutane suke tambaya na wai me yasa ake rusau a Saudiya? To ga dalilin da yasa ake rusau. Wato rusau ɗin nan fa ba fa wai anguwar baƙaƙe ko farare ko har Saudan he sun tayi sun bar Maka. Kun ga yadda ake so a maida Maka nan, otel ake so a maida ta Maka ta baƙi ce, sai dai ka shigo ka yi ibadar ka ka fita. Kun ga wa'annan benayen masu hawa 100, hawa 150 ɗin nan, ɗin nan gaba za a yi su. Wannan tsarin ɗin nan gaba za a yi su. Nan anguyoyi ne ga baki ɗaya na cikin Maka wanda yanzu ake kan rushewa, ba wai anguwar baƙaƙe, Saudan ma duka. Gashi nan wa'annan benayen ɗin nan gaba za a yi su ga baki ɗaya. Wannan abin da ya kama har harami su ne hawa 100, hawa 150 ɗin nan, ɗin nan gaba za a yi su, kuma su ne aka ɗauko hanya da inda aka rusa da inda ma ba a rusa ba yanzu nan gurin yana ciki. Saboda haka masu cewa wai me yasa ake rusau, me yasa ake kaza, baƙaƙe ake kora ko farare, a'a, ba haka ba ne. Kun ga yadda take ɗin nan, to haka nan gaba za ka shigo Maka in ka fito daga Jidda, wani daga Jidda ne. Wa'annan benayen da kuke gani gaba ɗaya cikin Maka ne, ayarin Maka ne. Haka za a tayar da ita, ta baƙi ce kawai, babu kowa, sai dai ka shigo ka yi ibadar ka. In kana son zama dai ka je Riyadh ko Dammam. Kun gan su nan mutane da harami da waye da waye, to duka wanda suka zo umara ne. To haka ake so a maida cikin Maka nan gaba, daga hawa 150 zuwa hawa 200 shi za a maida gabaki ɗayanta, daga nan har harami. Za ku hango harami ga ta can. To haka ne, ba a buƙatar ko su 'yan ƙasar su zauna a cikin ƙasar, tashin su za a yi, sai dai a maida su Jidda ko Taif ko Riyadh ko kuma wani abu a shekaru masu zuwa kenan nan gaba kaɗan. Abin da suka fito suka faɗa, wannan rusau ɗin ba wai iya baƙaƙe ba ne ko farare, a su Sa'udan kansu in dai a cikin garin Maka suke to.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan TikTok, ina muku fatan alkhairi, musamman fans ɗina. Kun ga na kashe mutum biyu, ga sunan kuna gani. Wanga ɗan Niger ne, wanga ɗan Najeriya. To mu fara da ɗan Niger ɗin, wanga shi ake kira da Nasalam Design. Nasalamu ɗan Niger ne a jihar Agadez, mazamni Turai. Menene aikin Nasalamu? Shine tela. Yana design kala-kala. Aikin tela ne aikin shi. Mutum ne wanda ya ba sana'a shi daraja, kuma sana'a shi kuma Allah Ubangiji ya sa mata albarka, ya ɗaukaka. Ya buɗe wurare da dama a Nijar da Najeriya. Wane ne wanga? Shine ake ce ma Ali Suwaga, ɗan Najeriya ne a jihar Maiduguri, a jihar Borno, Maiduguri. Menene aikin Ali Suwaga kuma ina yake da zama? Ali Suwaga yana a ƙasar Saudiya, yana Saudiya da zama. Menene aikin shi? Shine mai kawo labari abin da ya shahi Isra'ila da Falasɗin, yanda suke gwabza wuta. A duk lokacin da aka kai wani hari, ko Iran ne ko Isra'ila ne ko kuma a Gaza, sai ya kawo mana wannan labari, kuma muna jin daɗin labarin da yake kawo saboda bai kawo labarin ƙarya. Yanzu kuma ana faɗa a tsakanin Pakistan da India, kuma yana kawo mana labari na gaskiya na zahiri. Kun san me yasa na kashe su? Ba komai yasa ba, saboda duk tahiyar da kake yi ya kamata ka nemi ubangida wanda zai tsaya maka. Yau idan za ka shiga fim Najeriya, wa kake nema ka samu? Adam Zango, ko kuma ka samu Aminu Saira, ko kuma ka samu Ali Nuhu ko Abba Al-Mustapha, su maka tsaye. To yau ni kuma a kafar TikTok sai ni duba ni ga suwa na adaidai su zan ubannan gidana, sai ni ga masu hankuri, in ka zage su ba za su rama ba. A duk lokacin da ka kai hoton su ka zage su, za su yi maka like, su maka comment da Allah ya sa albarka. Na Salamu bai san yadda ake faɗa ba, kuma shi bai haru ba ruwan shi da harkar siyasa. Ɗan Nijar ne, amma tun da an kai kura ta gaba wanda ya taɓa jin bakin shi, saboda bai son a zage shi, shi yasa bai sa kanshi ciki ba. So shi yasa ni ke so ni kuma in yi koyi da su. Ina so ni in ɗauke su matsayin ubannan gidana, waɗanda duk lokacin da ni samu suka yarda suka ɗauke ni matsayin ni yaron su ne, to za su bani shawarori masu kyau har in samu tarbiyya irin tasu, da ko an zage ni TikTok ba zan rama ba. To una ma kowa fata alkhairi, kuma ina son bidiyo na isa ga Naslam ogana da kai Ali Suwaga ogana. Na sara muku, Allah ya ja zamaninku.